A taimaka masu haka saboda Allah da Annabi. A taimaka masu haka saboda Allah da Annabi. A taimaka masu haka saboda Allah da Annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya yau muna cikin alhini rashin wannan baiwa ta Allah, mutum mai kirki. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Mun tashi da daɗin Ubangiji. Allah ya ji ƙan Saratu, Allah ya mata rahama, Allah ya yafe mata kurakuranta, Ubangiji ya karɓi shahadarta. Saratu ta sami yabo a wurin kowa, mutanen unguwa, abokan sana'a, 'yan uwa, kowa yaba mata yake yi. A yanzu haka kun gani ga su nan almajirai ne a ƙofar gida sun yi dafifi sun zo karɓar abin shan ruwa, wanda kullum sai ta yi shi a cikin gidan nan. Saratu ko babu azumi duk ranar Juma'a sai an dafa abincin sadaka, almajirai sun zo sun karɓa a gidan nan. Saratu abinta bai rufe mata ido ba. Duk wani abu da ake gani ana tunani akan Saratu, wallahi kawai barkwanci ne, wasa ne da ita da dariya. Saboda wasan ma da dariya yanzu ni kaina da aka ce mun ta rasu ƙaryatawa ne, sai da na zo na ga zahiri. Allah ya ji ƙan Saratu, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa can ta fi nan. Saratu ta yi shahada, ta tafi da azuminta na ƙarshe tun da gashi an kowa 'yan gida sun shaida ta yi sahur, tana cewa tana murna za a yi azumi na 30. Wannan azumi na 30 gashi Saratu da shi ta tafi a bakinta. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Abin da mai kyau ne. Ai ni tsakanina da Saratu ba magana haɗuwar ƙarshe, yau ne dai Ubangiji ya mana mai kankar ya raba mu na ƙarshe. Saboda kowane lokaci Saratu ko wani abu ne ba wanda ya san sirrin da ke tsakanina da ita. Saratu in za ta yi abu in mai kyau ne za ta kira ni, Hajjaju kaza kaza, in ba ta shawara. In ni zan yi zan gaya mata. Ni da ke ma na fi ta tarbiyya, in na ce sai na yi za ta lallaɓe ni, haba Hajjaju. Ni amma in kin gaya min ina yarda, amma ke ba zan gaya miki ki yarda ba, don Allah ki bar kaza ki bar kaza, sai in ce to na bari. Saratu ta sami yabo a wurin kowa. Ubangiji ya sa Annabi ya san da zuwanta, Ubangiji ya mata masauki a aljanna Firdaus. Muna mata fatan nasara a kabarinta insha Allahu rabbi. Amin ya hayyu ya qayyum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Zinari Muhammadu Gidado. To, sai mu ce alhamdulillah. Ubangiji ya Allah ya ji ƙan Saratu, Allah ya yafe mata. Allah ka sa bakin wahalarta kenan. Ubangiji ya Allah, alherin da take yi Allah ka kai mata kabarinta. Iyakacin abin da zan ce kenan. Saratu yata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ni nake binta. Ita ce gaba sai ni. Eh, gaskiya ba ta da lafiya. Mura ce take damunta. Chronic mura. Ita ce take damunta gaskiya. Shi ne dalilin rasuwarta.
Amma da take mura kuma tana iya fita ta je ta dawo, dan numfashinta ma da ƙyar take yi tana faɗa. Numfashin ya kakare. A haka tana ta shan magani za ta fita ta je ta yi hidimominta ta dawo. Kuma yau da aka tashi sai aka tashi ba ita. Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama, Allah ya yafe mata, Allah ya sa bakin wahalar ta kenan. Amin ya Allah.
Eh to, salamu alaikum. Eh, sorry, sunana ko me? Okay. To, salamu alaikum. Ni dai sunana Hauwa Waraka. Kuma yau mun tashi da wani alhini na tashin hankali, don ni dai a rayuwata na daɗe ban ji mutuwar da ta dake ni irin mutuwar Anti Saratu ba. Saboda Saratu mutumiyata ce sosai, har gidana take zuwa. Aƙalla yanzu haka idan ta tashi zuwa har irin robobi haka za ta siya da irin su sabin spoon haka, yanzu haka tana nan wa'inda ta taɓa kawo mu. Za ta zo har gidana ta ce kawai ta zo ne ta gaishe ni. Kuma ba abin da Anti Saratu za ta yi abin da ya shafe ta wanda bata ɗau waya ta kira ni ta faɗa mun ba. Don haka mune wa Anti Saratu fatan Allah Ubangiji ya karɓi shahadanta, Allah ya karɓi baƙoncinta, Allah kuma ya yi mata afuwa, ya yi mata gafara, Allah Ubangiji ya kyautata makwancinta, Allah ya sada ta da annabin rahama. Amin ya rabbi, amin ya.